بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون آل
الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A wannan rana na 25 ga watan Ramadan za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan zawiya mai albarka, zawiyar maulanmu Sheikh Ado Musa radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillahi, kamar ko da yaushe mukan gabatar da godiya da yabo ga Annabi Muhammad, mukan biyunta da kuma salati da jinjina ga shugaban halitta Annabi Muhammad, sannan kuma mukan biyunta na ukunta da maraba da manya-manyan iyayenmu da malamainmu da baƙi, musamman wanda suka halarci wannan taro a kowane rana. Kamar yadda kowane rana muna kallon bakin fuska, musamman lokacin da yanzu kuma muna shirin Ramadana yana ɗaga mana hannu. Ya Allah, ka sa ayyukanmu na alkhairi ka karɓa. Ya Allah, ka sa kurakuranmu duka ka yafe. Ya Allah, ka sa dukkanin alkhairin da ake samu mu ma mun same shi albarkacin mai albarka Annabi Muhammadu. Muna maraba da ɗaya daga cikin iyaye a wannan zawiya, Alhaji Husaini, wanda muke tare da shi a wannan waje, wanda a wannan waje iyaye ne kamar yadda kowa ya san alakansa da marigayi Alhaji Isiyaka Jibrin, wanda shi kaninsa ne, kuma tun wannan lokacin har gobe babu wani abin da ake wanda ba tare da shi ba. To kuma a daidai wannan lokaci gashi ya halarto wannan fili, ya kawo mana ziyara. Muna mika masa bangajiya, muna kuma fatan alkhairi, Allah kara masa lafiya. To insha Allah za mu tashi game da bayanin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuni wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irin miyagun ayyuka wanda wa'innan Yahudawa suke yi, musamman kuma Nasara wanda su ma suka zo suka tari fadan, suka nuna cewa za su iya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa Annabi Muhammadu, hakika duk sabanin da kaga suna yi sun kirkire shi ne da san ransu, amma bayi cikin Attaura, bayi cikin Linjila. Su ne suka zo da wa'innan sabanin. Idan suka zo da jayayya, Allah ya ce ka ce ni na yi imani da Allah, na yi imani da Annabi Muhammadu, na yadda ni annabi ne, na yarda da Allah da ya turo ni shine Allah maɗaukakin sarki. Ya Rasulullahi, ka gaya musu wannan kalma, sannan ka gaya musu kuma ku musulunta. Idan kun musulunta shikenan shirya ya same ku, amma idan kun juya baya, Allah ya ce kai manzon Allah, abin da ke gare ka kawai sako ne ka isar, kuma idan ka isar da wannan saƙon shikenan Allah ya rage, shi zai kama wanda ya saba ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina yakfuruna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa, ya Rasulallahi, wa'innan al'umma ne wanda sun kasu kashi biyu. Akwai al'umma wanda suke masu imani, an mana bayani, lahum jannatun tajri min tahti al-anharu, wannan suna nan a cikin aljanna wanda ƙarƙashin aljannan akwai lambu na ni'ima da yake gudana ƙarƙashin su.
To Allah ya ce amma innal ladhina kafaru, kaga wanda suka kafirce ko kuma yakfuruna bi ayatin lahi, suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaktuluna nabiyina, kuma suke kashe annabawa, bi ghairi haqqin, ba tare da wani dalili na kisan ba. Domin shi kisa da yawa mun sani cewa manzo Allah ya gaya mana cewa akwai kisa da ake yi da haƙƙi, akwai kisa da ake yi ba da haƙƙi ba. Kisa da ake yi da haƙƙi, daga cikinsa akwai kisan da ake wa mutum mazinaci wanda bayan ya yi aure sannan kuma ya zo yake aiwatar da zina, wannan muhsini ne, za a kashe shi da haƙƙi. Akwai kisa da ake na wanda ya ridda ya bar addininsa, bayan ya amsa musulmi ne ya zo ya janye musulunci ya koma ridda, wannan riddadde ne shi ma wato ana kashe shi. To ala ayi halin, kisan da yake da haƙƙi wa'innan su ne kisa. Sai kuma wanda ya kashe rai, to shi ma idan ya kashe rai da gangan da a kashe shi. To Allah ya ce wa'innan suna kashe annabawa bi gairi haƙƙin, ba a samun annabi da aikata saɓon Allah irin wa'innan, duka ba a same su da shi ba. Amma a rana ɗaya ruwaya ya tabbatar da cewa sun kashe annabawa 300. Akwai ruwayan da yake ce sun kashe annabawa 70, amma Alhafizun Kathir ya kawo ruwayan sun kashe annabawa 300 a rana ɗaya. Bayan sun kashe annabawa 300, Allah sai yake cewa ba iya annabawa suke kashewa ba, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, suna kashe wanda kuma mutane ne su ba annabawa ba, amma suna umarni da a tsayi da gaskiya. To idan har aka zo aka nuna musu ku yi adalci, ku yi gaskiya, sai su kashe mutum. To wannan ma a rana ɗaya bayan sun kashe annabawa, a wani ruwayan sun kashe annabawa 70, bayan sun kashe annabawa 70 kuma sai suka zo suka kashe mutane malamai wanda suke ce a yi daidai, kar a yi kaza, a yi kaza, kar a yi kaza, sai suka kashe mutum 300. Wannan kisan da suka yi da rana suka yi, sun kashe annabawan da safiya safiya, suka kashe malaman da rana rana, da yamma kuma suka ci kasuwa. Wai dan masu na su ko a jikinsu sun kashe annabawan kuma suka ci gaba da cin kasuwansu. Allah ya musu abin da ya ga zai musu. To Allah yake cewa lallai wa'innan fabashshirhum bi azabin alim, ya rasulullahi ka musu albishir, albishir wanda yake mai muni. Wannan albishir ne na tahakkumi, ma'ana albishir ne na ake nuna maka kai ma baka isa ba. Bi azabin alimin, da a musu ne da azaba mai raɗaɗi. Allah yana musu albishir ne na ba'a, tabbas ku sani farin cikin ku, ku shirya za ku shiga cikin azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya, wa'innan ba komai yasa Allah ya ce ai musu albishir mai raɗaɗi ba, aikin su tun a nan duniya ya rushe. Habitat a'maluhum, aikin da suka yi in ma akwai mai kyau Allah ya lalata aikin, fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, haka kuma ran tashin alkiyama da su tashi babu wannan aikin. Wa ma lahum min nasirin, ko ba su da wanda ya isa ya taimake su ya hana Allah ya hukunta su. Allah bai halicci wannan ba. Duk da suka yi Allah butulci, to Allah bai ba su daman su samu wani wanda ranar kiyama zai ce Allah ban da wa'innan ba, ko da za a yi ceto su ban da su. Allah ka tsare mu. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Ubangiji ya ce alam tara, shin baka gani ne ya Rasulullahi? In baka labari mana, ko ka ba su labari mana. Ai kana gani ya Rasulullahi, kaga ilal lazina wa'inda utu nasiban, aka ba su wani baiwa, min alkitabi, na daga cikin littafi na Attaura da Linjila, yud'auna ila kitabillahi, amma akan kira su su zo littafin da suka ce shine Allah ya saukan musu, Attaura, to za shi za a saka Attaura ya muku hukunci, amma sai su ce ba su yadda ba. Yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, za a kira su akan cewa ku zo mu buɗe Attaura ko mu buɗe Linjila ko mu buɗe Zabura, mu duba mu yi hukunci tsakanin mu da ku, su ne da gaskiya. Amma sai ga sun ki. Summa yatawalla fariqun minhum, ƙarshe ma wasu daga cikin su za su juya su kauda kai, wahum muridun, suna masu juya baya, sai su ba su yadda ba, babu wani Attaura da musu aiki da shi. Dalilin saukan wannan ayan, akwai wasu ne daga cikin Yahudawa Ko kuma daga cikin Nasara, amma mafi yawansu Yahudawa ne. Suka zo su suna tattaunawa da wasu daga cikin sahabban Annabi Muhammadu. To a cikin sahabban sai aka samu wanda sun san littafin Attaura. Da suka zo sai suka ce, to shikenan, tunda kun ce kaza ne a sifofin manzon Allah, to mu za mu buɗo Attaura, mu je a ɗauki Attaura, inda ya tabbata gaskiya ne to hujja ya kama ku. Sai suka ce su ba su yadda ba. Wani ruwayan kuma kaman mafi inganci shine ɗayansu ne sun yi laifi, mutum guda biyu, kuma wayannan mutane guda biyu sun cancanci a jefe su ne. Da suka zo aka ce sai manzon Allah ya musu hukunci, hukuncin rajmu ne. Sai suka ce su gaskiya ba su yadda ba. Sai annabi ya ce to shikenan, ai a Taura ma haka ne, buɗe waje kaza. Da suka buɗe a tauran sai suka danne da hannayensu suka damƙe. Da suka gani suka ce kai, su kan tunda haka ne ba su yadda da tauran ba ma, su ba su nema a musu hukunci da wannan littafin. To Allah yake cewa sun mai tawalla fariqun minhum, bayan gashi ya tabbata amma sai kaga suna ki, sun ki yarda, wa hum mu'riduna, suna masu kau da kai. Al-Imam al-Bukhari shi ma ya tabbatar da wannan a cikin littafinsa a babin da yake magana akan tafsiri. Hakika sun juyar da kai ne, ba su yarda da littafin Allah ba, ba su yi imani da shi ba. To shine Allah yake yin gargaɗi akan irin wannan. Har gobe har yau idan mutum aka zo da Alkur'ani yake da imani, ko aka zo da wani littafi yake da imani wanda maganan Allah ne ko maganan manzon Allah ne, to ya sani yana cikin wa'innan aya wa'inda Allah yake gaya mana, ilal ladina utu nasiban minal kitabi, an ba su wani baiwa na littafi. Ko da baka sani ba, ai ka shiga al'umman da Allah ya ba ku littafi. Sannan kuma bayan an ba ku wannan, Allah ya ce yud'auna ila kitabillahi, an kira ku ku yi imani da littafin Allah, liyahkuma bainahum, littafin yayi hukunci. Amma sun mai tawalla fariqun minhum, sai kaga jama'a da yawa sun guje, wa hum muridun, sun kau da kai. Wanda halin da muke ciki yanzu kenan, da yawa mutane sun fi yarda da constitution akan Alqur'ani, wanda matukan mutum ya zama a imaninsa ya fi yarda da constitution akan Alqur'ani, to ya sani cewa fa shi bai daga cikin masu imani, kuma zai iya shiga cikin wa'innan wanda Allah ya buga misali da su daga cikin mutanen Yahudawa. Dukkanin wani littafi da za a tara a yau a duniya za a samu kuskure a cikinsa. Wanda ba shi da kuskure ɗaya ne, shine Alqur'ani. Shine wanda Allah ya yi alkawari la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Amma bayan Alqur'ani kowanne za a samu in ma fahimtar malam wane, in ma kuskuren wane, in ma kaza, ƙarshe kuma da ta ƙare a abin da ake so a samu ɗin ba zai tabbata ba. Saka lallai haƙiƙa mu girmama Alƙur'ani, mu yi aiki da Alƙur'ani, mu yi aiki da hadisan manzon Allah. Shi yasa Alƙur'ani Allah ya yi magana har hukunci guda uku. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiquna, wani wajen ya ce humul zalimuna, wani wajen ya ce humul kafiruna. Wanda yake yadda ya hukunci da Alƙur'ani, lalle wannan kafiri ne, fasiki ne, azzalimi ne. Saka malamai sun yi bayanin me ake nufi da fasiki da kafiri da azzalimi a wannan aya. Alal haƙiƙa dai koma ya ne mutum yayi ƙoƙari yayi aiki da Alƙur'ani, domin a cikinsa ne akwai tsira, a cikinsa ne akwai hukuncin wanda suke sun gabata da hukuncin wanda za su zo. Allah ya taimake mu. Allah yake cewa lalle wa'innan sun ƙi su yi imani, zalika bi annahum qalu lan tamassana an-nar.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Allahu akbar. Ubangiji yake cewa wa'innan me ya hana su yin imani ne kan da Attaura din, me ya hana su imani ne da Linjila, me ya hana su imani da Alkur'ani, musamman Yahudawa masu taurin kai? Allah ya ce zalika ba komai ba ne ya hana su wannan imani, bi annahum, domin su din sun ce sun faɗa wa mutanensu lokacin da aka zo za a yanke hukunci, suka ce su ba su yarda da wannan hukuncin ba. Me dalili? Shine wannan hukuncin zai zamto musu wato wani ƙaƙabawa ne. Me yasa Allah ce bi annahum, su din kalu sun ce lan tamassana naru, mu fa wuta ba za ta shafe mu ba illa ayyaman ma'adudat, sai wasu 'yan kwanaki ne kidayayyu. Ma'ana wayannan kwanaki kidayayyu suka ce ai bai fi kwana 40 ba ne za mu yi a cikin wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Wutan jahannama ko wucewa ne ba daɗi, wucewa ma wa in minkum illa wariduha, muna roƙon Allah ya sa mu wurudin dami ne ba mu sani ba.
Balle kuma a ce wai za mu kwana 40. Wani ruwayan ma sukan ce za su shekara ne suna nan a cikin wato wutan jahannama. Saka su tunda za su shekara su ba su da matsala. To Allah ya ce zalika bi annahum, domin su qalu sun ce lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba illa ayyaman ma'adudat, sai wasu ɗan kwanaki ƙidayayyu. Kwanaki ƙidayayyun nan shine shekara ɗaya a wajensu, ko kuma sun ce shine kwana 40. Wannan yana ga alamun cewa su wawaye ne. Idan mutumin da zai yadda wai Allah mai azaba ko da na sakan kaɗan ne, a wannan azaban ai za ka ƙare. Nan duniya ma ka ce ka yadda hukuma kawai su luguguta ka na minti 5, a minti 5 ɗin ya ga an kawo ka bare. Balle a lahira a ce ana haɗa ka da irin su zabbaniyawa, za a haɗa ka da manyan wanda suke su dama suna jira, balle a ce irin su Maliku sun tsaya sun tara ƙofa. Allah ya tsare mu. To suna ziga mutanensu suna ce ku bar littafin mu, 'ya'yan Allah ne, masoyan Allah ne, nanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ɗin nan 'ya'yan Allah ne, masoyan Allah ne, ba abin da Allah zai mana. Sai haka kawai duk wani abin da kuka yi, ku yi komai ba komai, ku yi komai ba komai. Wannan kuma da yawa shine ɗabi'an mu a yau. Kowa zaka gani mutum yana bin son zuciyansa ne. A lokacin da aka zo ga shi Alƙur'ani ga abin da ya ce, ga littafi ga abin da ya ce, sai ga mutum ana nuna masa kawai yayi komai. Gaskiya duk wanda ya ɗora ka kan cewa kai komai ba komai, to tun a nan duniya ka san cewa ya zalunce ka. Dole mutum ya kiyaye dokokin Allah, dole mutum ya kiyaye dokokin manzon Allah, ya yi ladabi tare da Allah, ya yi ladabi tare da manzon Allah. Kai har ga iyayenka sai ka yi ladabi, ba kawai iya maganan ma Allah da Annabi Muhammadu ba, kafin nan ka zamto ka tsira. Amma idan ka bi wani shawaran wani shawaraki, to ƙarshe za a zo ranar tashin alkiyama da kai da shi ana irin istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'a bihim al'asbab. Ranan da kai da shi za ku na gudu, yana neman ka, kana neman shi, ku rasa yadda za ku yi ku haɗu, kowa yana gudu saboda zunuban ta mai yawa. In an haɗu ma ya ce shi bai san ka ba. Duk yanda za ka yi ce wallahi ni ba ni na saka ba. Sai ai Allah yana da hankali. Shedan ma kenan idan ya sa mutum ya yi saban Allah, ƙarshen abin da zai komo yana cewa ni kan to ka gani alhamdulillah inni akhafu Allah rabbal alamin, a ni ai ina tsoron Allah, kai ne dai kai ka iya wannan shedanancin, ni kai ina tsoron Allah. Haka shedan fa haka zai faɗa. To ya ga dan adam? Saka Allah ya tsare mu. To shine Allah yake cewa zalika ba komai yasa suke saban Allah ba, bi annahum, domin su kalu sun ce lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba illa ayyaman, sai dan wasu kwanaku, wato innan kwanakin ma'adudatin kidayayyu, kwana 313 ko kuma kwana 40. Wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, ƙarairayin da suka kirkira suka saka wa kansu a addinin su shi ya ruɗe su, yasa suke aikata abin da suka dama suke aikatawa. Wannan gururi ba iya Yahudawa yake samu ba, gururi ya samu al'ummatai daban-daban, hatta wasu daga cikin al'umma Annabi Muhammadu. Daga cikinsu akwai wayanda suke kadariyawa, wanda su sun tafi akan cewa komai Allah ya kudurta shi, sai haka duk abin da kai in ma laifi ne oho, in aljanna ne dama Allah ya riga ya rubuta wanda za su shiga aljanna, in wuta ne Allah ya rubuta wanda za su shiga wuta. Sai ka kai ƙoƙari kawai da abin da ka ga dama dai shi za ka yi, kuma abin da Allah ya ga dama shi zai maka. Wannan gururi ce wacce take sa mutum da gangan ya ci gaba da saban Allah da sunan cewa ai Allah ya riga ya rubuta abin da yake so yi masa. Sannan daga cikin gururi da yawa akwai wanda sukan hau kan bautan Allah, amma bautan Allah sai ya kifa musu gururi, saboda akwai hazzun nafsi cikin bautan. Da yawa irin su ake zuwa a samu mutum ya zama dan hakika. Idan an ce dan hakika ba ana nufin dan hakika a wajen malamai ba, dan hakika a bakin zamani. Kamar yadda yanzu an ce Ahlus sunna, dan Ahlus sunna a bakin zamani daban da Ahlus sunna a littafi. To dan hakika a bakin zamani wanda ana nufin mai saban Allah, mai halatta haram, ya haramta halal, ya aikata komai a gunshi ya ce ba komai. To wayannan abin da ya ja su shine gururi. Gururin na ko shine sai mutum ya ce to aini alhamdulillah na yarda da Allah, na yarda da manzon Allah, sannan ni na ma yi tarbiyya, ni na yi wasuli. Wannan kalmar wasulin sai ta sa shi gururi. Daga wannan sai ce to shikenan daga yau shi zai komai babu komai, shi ya yarda zai komai babu komai, zai saba ma Allah yanda ya ga dama. Idan ya ga dama kuma sai ya jingina kansa ya ce shi almajirin wani ne. An samu innan tun zamanin sai Abdul Jilani radiyallahu anhu, Tun a wannan lokacin sai Alƙadir ya yi ta gwagwarmaya da su. An samu tun kafin sai Alƙadir wanda suka ce wa Imam Ali shi Allah ne, sai da zurutun sun ga irin falalan da Allah Imam Ali suka ɗimauce, domin a duk sahabban Annabi Muhammadu babu wanda aka rawaici falala ingantattu nusus daga bakin manzan Allah suka zamto ingantattu masu ishara ba tare da masu magana bitasrih irin Imam Ali. Ba a samu wani kamansa ba cikin sahabban manzan Allah, duk da cewa kowa da irin ruwayar da aka yi kansa, amma ruwayoyin da yawansu da girmansu gima-gima za ka ga cewa nassi ne sarihi, ba a sami irin al'imam Ali ba. Wannan yasa sai ya somo wasu a lokacin sai suka ɗimauce, sai suka ce ai kawai kai ne Allah. Har ya zamto Imam Ali a wani ruwayan ma ya ɗauki niyyan gwabaran azabtar da su. Aka ce ya kunna wuta ya ce to duk wanda yadda Allah ne ya shiga. Sai su faɗa, sai dai kawai mutum ya zai faɗa ya ce Allah alhamdulillah, Allah soyayya ya sa Allah ya azabtar da ni. Imam Ali ya ce to ku dakata, ya fahimci cewa shedan din yayi nisa. To daga nan ne ya ce duk wanda ya zo da wannan aqidan ya rabu da ni ya bar garin, ya dinga koransu daga yanda yake. To an sami irin wannan a zamanin sai Alƙadir Jilani radiyallahu anhu. An zo an samu a zamanin mu yanzu wanda za su aikata sabo da gangan, sai su ga da waye za su fake a aikata sabon, sai su ce sun fake ne da Shehu Ibrahim. Wanda alhamdulillah Shehu Ibrahim tun a rayuwarsa, tun na shekaru 30 da wani abu, ya nuni da tsawatarwa akan cewa shi fa tabbas ga irin tafiyarsa, tafiyarsa irin tafiyar manzan Allah ne. Kuma duk wanda ya zo da wani abu fa nahjun yunawi zikra nahju shaka'i, duk wanda ya zo da hanyar da ya saba da Alkur'ani to ya sani cewa shi ya ɗauko wa kansa wannan hanyar, ni ban karantar da shi ba ko ba irin ta na tafi ba. Dama menene ya karantar da mutane ya nuna musu daidai. Idan ka zo kai wani aiki saɓani wannan kai kai wa kanka, ya barranta da ku, ya barranta da masu irin wannan aikin. Kuma suwa zo a ce an kaka ba masa, wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Ana auna mutum ne da abin da shi ya aikata ba da abin da wani ya claiming ya ce shi ne ya koya masa ba. Bayan cewa ya kau da wannan abin, ya karantar, ya goge, ya nuna cewa ga hakikanin tafiyarsa, sai a nemo wani wanda ma ba a san daga ina yake ba, kawai kamar haihuwan aljanu, ko sai a ba nuna shi a ce ai ga wannan shi ma shayin dariƙa ne, yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Wannan kuskuren da da yawa makiya suke jefa kansu, don kana kin mutum sai ka raba masa abin da shi bai san da wannan aikin ba. Amma idan ka duba dukkanin karantarwansa za ka gani a gaban manzan Allah yake faɗi, yana nema a gaban annabi wurjanjan, wanda na ce walaita rasulallahi kana musairan libarhama naran khalidan kulla mas'ari walaiti akunu al-yawma turbata na alihi, ina ma da yau zan zamo kuran takalmin annabi Muhammadu, wa hamila ka'as lil bashir al munawwari, ina ma da a yau in ban samu wannan daman ba in zamto walaiti akunu al-yawma shurbata ma'ihi, ya zamto ko da ruwa ne a kofi kawai in samu in zamo ruwa a kofi annabi ya ɗauka ya sha ni, shikenan da ya aiki a jikin manzo Allah na biya buƙata na. Kai walaiti arakul lil amin al mubashshiri, ina ma in ban samu wannan daman ba in zamo itace akan bishiya a yanko ni annabi sallallahu ya ɗauka ya goge baki da niyyar wannan ko ya biya buƙata na. Ina ma ina ma ina ma in zamto a ce ni ne Ja'far Bayar, wanda Ja'far ɗin nan manzo Allah ya ce ashbata khalqi wa khulqi, kayi kama da ni wajen halitta, kayi kama da ni wajen aiki da ɗabi'a. In ban samu wannan ba ina ma in samu in zamto kamar sayyidina Hassan da Husaini, wanda za su zamto wanda idlaini fawqahu, in manzon Allah yana sallah sayyidina Hassan zai zauna ya hauka faɗin manzon Allah, sayyidina Husaini ya hau doron wuyan manzon Allah, manzon Allah ya dago, he ya jira sun sauka tukun annabi ya dago. Duka wannan cewar radiyallahu anhu yana ce ina ma da dan samu wannan da na ƙara cikan burina. Amma duk da wannan aikin yana neman ya zamto kuran takalmin manzan Allah, duk da ya san cewa manzan Allah yana son sa fiye da kuran takalminsa. Ka san dai annabi yana son sa fiye da kuran takalminsa, amma kuma yana kwaɗayin ma shi ya zamto kuran takalmin annabi ne sai da girman da yake gani na annabi Muhammadu. Kai kuma sai ka ce a shine Allah, shi ba haka ya ce ba. Kaga wannan kai ka zalunci kanka. Ranar da za a ji alƙur'ani a kiyama abu ɗaya Allah zai tambaye shi, Allah ba zai tambaye shi aikinka ba, aikinsa. Me kai aikata? Ga abin da na aikata. Me ka karantar? Na karantar da abi alƙur'ani.
Ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Na ce wa jama'a ku bi manzan Allah, duk wani abu na wasa ku bashi, shi ya je bi wasa, wannan ne wannan tsakaninsa da shi. Dama hukuncin ɗaya ce. Dama shin kai ne ka karantar ka yarda kai ka sa shi? Ni ban sa shi ba. Ya kai ga cewa ya rubuta bismillahi al-aziz al-muntaqim al-jabbar, wannan risala nasa tun na shekara 35 ya bayar wasu Ahmad Cham ya ce a yada duk duniya, a yada duk wanda zai da'awar cewa shi almajiri na ne ko zai da'awar cewa shi wanda mabiyina ne, to ya sani muna kan mukamin cewa a bi Annabi Muhammadu. Wannan ayan falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ka sani wanda suke saba manzon Allah su kiyayi saba annabi Muhammadu, fitina zai iya samun su ko kuma azaba mai raɗaɗi zai kama su. Wannan shine abin da ya gina karantarwansa: imani da Allah, girman manzon Allah, kuma soyayya tsakanin bayin Allah. Sannan ka sanar ma duk wani shehi da ya iya bari ake saba wa Allah a hadaransa, ya gani bai iya faɗa da wannan abin ba, to in ma almajiri na ne, na zara izinin da ke tsakana da shi. Allah ka sani na barranta da shi, ba ni babu shi, babu aikin shi. Isnani laysa minni wala min ad-dariqi fi shay'in. Mutum biyu ba su tare da ni ko ba sa cikin harkar dariƙa da. Majzubun lam yasluk wa salikun lam yazub in baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihima. Wa'innan mutum guda biyu ba su tare da ni matukan suka tsaya akan irin wannan aikin. Wanda ya tafi a hanyar cewa shi ya ɗauki fannin shari'a ne, ba ruwansa da abin da ya shafi tauhidi, ko wanda ya ce ya ɗauki fannin tauhidi na hakika, shi babu ruwa abin da ya shafe shi da abin da ya shafi shari'ar manzon Allah, to wa'innan su sani ba ni da alaka da su. Saka to abin da yasa na karanto wannan, Allah ya mana bayani, ya mana ishara, wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Abinda mutum yake ɗagawa wa ransa ya dinga cewa shikenan saboda kaza na tsira, saboda kaza na tsira, to wannan Allah bai karantar ba, manzon Allah ma bai karantar ba. Fa kaifa idza jama'nahum liyawmin la rayba fihi.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji ya ce fa kaifa kaka ya Rasulallahi, wayannan mutanen da suke nuna cewa su suna da iko ko kuma suna da wani baiwa da Allah subhanahu wata'ala yake girmama su da wannan baiwan, ma'ana suna nuna cewa za su saba ma Allah, in sun saba ma Allah wannan saban za su sha a ranar tashin kyama. Za su sha ta wani hanya? Shine ta hanyar shan su, shine hanyar cewa su 'ya'yan Allah ne, su masoya Allah ne kuma 'ya'yansa ne. To Allah ya ce fa kaifa kaka iza jama'anahum, annabi idan mun tara su liyomin a wani rana wanda la raiba fihi, babu kokonto cikin shi, shine ranar tashin alkiyama. Ranar duk wanda ya yadda da Allah da wanda ma bai yadda da Allah ba, da wanda ya yadda akwai mutuwa da wanda ma bai yadda akwai mutuwa ba, to Allah zai tara su a wannan ranar. Allah ya ce wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai za a cika mata abin da ta yi aiki. Idan ka aikata alkhairi alkhairi, in ka aikata sharri sharri. Wannan rana ne da wanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa duk wanda ya aikata mummunan aiki zai gan shi. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. In kai sharri za a zo da shi, in kai alkhairi za a zo da shi. Hasali ma wani idan ya duba ya ga wasu sharrukan da yayi wanda shi ya kamata a ce an ɗauke kafa, sai ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Ranan da za su zo su ce wannan ni kan wai shin duka wannan abin ne na yi duka wannan? Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran, abin da dai kai shi ka same shi a ajiye a tare. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah bai zaluntan kowa. Shi yasa a nan ma Allah ya ce fa kaifa ya rasulullahi, kaka bani labari wayannan mutanen idza jama'nahum, idan mun tara su liyomin ga ranan da la raiba fihi, babu kwanto cikin sa, wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai mu cika mata laifin da ta yi ko kuma ma kasabat, abin da ta yi tsorori na alkhairi, ta je ta aikata na alkhairi, ta yi iktina'in sa wannan ranan, wahum la yuzlamuna, ba za mu zalunce su ba. Lallai da sun ga abin mamaki. Ma'ana wannan Allah yana musu gargaɗi ne su fa kiyaye Allah, duk abin da aka yi yana nan a record, kuma Allah yana nan da shi, kuma ran kiyama za a zo da shi, za a kuma tambayi kafa ya faɗa abin inda aka taka da shi.
Ido zai faɗa abin da ya gani, hannu zai faɗa abin da ya damka, baki zai faɗa abin da ya furta. Duk wani gaban jiki za a bashi dama ya faɗa abin da ya kamata ya faɗa, don Allah ya riki mugu yadda ya kamata. Allah ya tsare mu. Na'am.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Ubangiji yake cewa qulillahumma, ya Rasulullahi ka ce Allahumma ya Allah. Wannan kalmar Allahumma asalinta abin da take shine ya Allahu. Idan ka ce Allahumma ana nufin ya Allahu. To amma ka'ida na Larabawa da ya zamto ana yin darjinsa cikin magana, sai suka ɗauke wannan ya'un ɗin sai suka mai da shi mimun, sai ya zamto ƙul Allahumma ya Allahu. Shine ƙul Allahumma, annabi ka ce Allahumma ɗin nan kiran sunan Allah da wannan yabo. Ya Allah malikal mulki, wanda kai ne mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha'u, kana ba da mulki ma wanda suka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kana tsame mulki ma wanda ka so, ka ƙwace mulkin ka tsare ta, wa tu'izzu man tasha'u, kana girmama wanda ka so, wa tuzillu man tasha'u, kana kaskanta wanda ka so. Dalilin saukan wannan ayan, wato wani abu ne ya faru a zamanin manzo Allah. Annabi sallama ya kira sahabbansa sai yake musu albishir, sai ce ina muku albishir da alkhairin da za mu samu, shine wannan addinin musuluncin zai yi yaɗo a doron ƙasa har sai an je an bugi mulkin Faris, ƙasan Faransa, sai an je Rumawa an ci daularsu, sai an je Siriya an bankaɗe su, sai an je kaza. Manzo Allah ya faɗi wasu garuruwa wanda annabi ya ce musu wannan albishir ne Allah ya mun cewa wannan addinin musuluncin sai ya kaɗa duka wa'innan daulolin sun dawo ƙarƙashin musulunci. To shi kenan ya labari ya yaɗu, sai Yahudawa suka ji labari. To duk inda suka zauna su zauna su ce tab, mu ma yanzu ana ta gwagwagwa da mu, wai amma wai ka ji wai an ce wai za a je Farisa, za a je Syria, za a je Rome, za a je ina. Wannan kawai labari ne. Duk inda suka je su faɗa a matsayin suna ƙaryata wannan maganar manzon Allah ɗin. To shi Allah ce ka gaya musu cewa mulki fa Allah ne yake ba da shi. Shi yasa ya ce kul, ka gaya musu Allahumma ya Allah, kai ne malikal mulki, mai karɓan mulki, mamallakin mulki. Shi Allah ba mai mulki ba ne. Dama limanil mulkul yawm lillahi alwahidul qahhar. Mulkin nawaye ne? Na Allah ne ko? To shi ya mallaki mulki ne, ba wai mulki yake yi ba. Malikal mulki, kai ne mamallakin mulki. Saka da mallakan mulkinsa ne ya ma wane mulki kaza, ya ba ma wane mulki kaza. Amma kowa zaka ga shigan mulkin ne, shi kuma ya mallaki mulkin ne. Shi yasa ce tu'til mulka man tasha, kakan ɗauki mulkin tunda ka mallake shi ka ba mu wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Amma nan sai Allah ya amfani da al-intiza. Al-intiza shine ƙwace abu da kyar, kana fuske mulki ga wanda kake so. Shi yasa duk wanda aka bashi mulki zaka ga ko da mulkin unguwa ba unguwa ba, mulkin mutum biyu a ce za a karɓa, to sai an yi da kyar. Bale irin mulkin Najeriya, mulkin da ake na ganin dama, kai ɗaya kawai za ka yi hukunci wa mutum 300,000 a rana ɗaya. In rayuwarsu ne, in abincinsu ne, in mutuwansu ne, irin mulkin Najeriya a yadda ka ga dama malam. A irin wannan mulki akwai daɗi masu mulki, saboda baka da wani ƙalubale malam. In ka ga dama ka ce a kwashe refinery na asusun duniyan na Najeriya, duk abin da ka ga dama, in ka ga dama za ka yi a mulkin. Shi yasa mulki a Najeriya, ai ko kansila ne ka bashi ka tuɓe shi, ai daga nan ya tsane ka kenan. Dan ya samu wani daman da ya ga yadda ake damawa. Balle gwamna haka kawai ka ji zaɓen shi.
Ga yanda zai je ya taimaki kanshi, balle shugaban ƙasa. Ai shi sa wannan lokacin in ka ga mutum yana neman shugaban ƙasa a Najeriya, to hauka cewa yake yi, zai iya yi abin da shi in an zo an ce masa kai ne, wala zai ce ba shi ba ne. Domin a lokacin in an ce a cire maka fartu a baka, wala ya yadda, saboda ya san. Shi yasa Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Mulkin bayarwa kake wanda kake so. A wa tanzi'ul mulka mimman tasha, balle shi kake ka cire shi yanda ake fusge riga, haka Allah yake bincikewa duk wani mai mulkin da ga ta bar hannunsa bayan da ya iya ne wallahi. Inda yanda ya iya ba zai yadda ba, domin akwai daɗi. Wato izu man tasha'u, kana ɗaukaka wanda ka so. Duk wanda Allah ya ga dama ya ɗaukaka shi, to Allah na ɗaukaka shi. Wato zillu man tasha, kana kaskanta wanda ka so, wanda ka so ka take shi kuma ya taku. Shi yasa duk wanda kaga ya ɗaukaka, Allah ne ya ɗaukaka shi. Kuma in Allah ya ga dama a yau zai kaskanta shi. Kuma shi ɗaukaka jarabawa ne. Da yawa wasu suna kwaɗayin ɗaukaka ɗaukaka, amma ɗaukaka jarrabawa ne. Mafiya yawan abin da ke cikin ɗaukaka wahala ne. Don daga lokacin da mutum aka ce wannan wane ne, har za a iya kallonsa a ce wannan wane ne, to billahi lillahi Allah daga ranan ya sa wandan ƙarfe. Abinda wani a anguwanku zai yi a tafa masa, kai in kai ya ne maka. Na farko yanzu iyakanta sutura nan, ka saka rigan da ake sawa normal, kai baka isa ba. Amma wani in ya ga dama zai saka mene suna rigan nan mai shara, yar shara, ya zaga kasuwar rake, duk yanda ya wuce a ce mishi salamu alaikum, kai kuma an ganka buya za na yi, wasu ma su ta ɗaukan watanka. Kaga daga nan kai an cire maka asalin rayuwa. Idan daga nan ana tafiya Kano lafiya da ƙafa, to kai wasa ba za ka wuce a wala ba, kilomita 1 baka saka ba. La'alla wasu suna nan suna dama ba su da jari, musamman wannan zamanin da jari ya yi sauƙi. Abubuwa suna nan da yawa wanda shi dai, afwan, shi dai rashin wannan ɗaukaka ɗin rigan Allah ce, sifarsa ce. Shi yasa yake cewa wato alkibriya urdai, kibriya'i girma da isa da mulki nawa rigan ne. Duk wanda ya raba don kaskanta shi, idan kai Allah ya ɗaura maka, to kai kuma ka kaskantar da kai sai ka tsallake lafiya. Amma Allah subhanahu wataala ya ara maka wani dama, kai kuma shikenan sai ka yi amfani da wannan daman ka zamto ka fi kowa nuna cewa ka iya. To a nan ne za ka fuskanci cewa lallai Allah yana da ƙarfi, almuzillu ne kuma almu'izzu ne. To shi yasa ake cewa wato izzu man tasha'u, Ubangiji kai ne wanda kake ɗaukaka wanda ka so, wato zullu man tasha'u, kai ne kake kaskanta wanda ka so. Biyadikal khairu, dukkanin aikin alkhairi, dukkanin alkhairi biyadika yana ga hannunka. Menene wannan biyadikal khair? Anan sai ba a ce ko biyadika sharru ba, amma mun sa babin imani an tumina billahi wa mala'ikatihi, ƙarshe aka zo wa tumina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaddaran nan Allah ne ke yin sa, da alkhairin da sharrin duka Allah ne ke yi, to dole sai ka yi imani da shi. To amma abun mamaki, duk da cewa Allah ne ke yin sharrin, yake kaddara shi, yake yin alkhairi, yake kaddara shi, to kai da kaddaran nan na alkhairi da kaddaran nan na sharri baka jingina ma Allah sharri. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin addu'o'in da annabi yake yi kafin ayi sallah, idan yayi kabbara yana karanta wasu addu'o'i, daga cikin yana cewa wal khairu kulluhu biyadika wash sharru laysa ilayka. Ya Ubangiji, dukkanin alkhairi a hannunka yake, amma sharri ba a jingina maka. Al-imam an-Nawawi radiyallahu anhu, ƙarƙashin wannan faɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa biyadika alkhairu, da ƙarƙashin wancan hadisin, ya kawo maganganun malamai daban-daban. Me ake nufi da cewa alkhairi ne ke hannun Ubangiji, ba a ɗauko sharri a ce shi mana hannun Ubangiji, bayan Allah ne ke dunkule sharrin da alkhairin, ya ba mu wanda ya so alkhairi, ya ba mu wanda ya so sharri? A'udhu billahi. Al-imam an-Nawawi ya ce malamai sun yi magana da yawa, amma magana na farko shine wal khairu biyadika alkhairu, alkhairi na gare ka. Me yasa ba a jingina ma Allah sharri ka ce biyadika sharru? Yace na farko shine a koya mutane ladabi. Na farko a koya mutane ladabi. Ba za ka ɗauko kalman nan ka gaya wa Allah ba ka ce ai kai Kaza kaza ka faɗa wa Allah. Wannan aladabi bai kamata a gaya wa Allah ba. Wannan ne yasa Allah shine mahaliccin alade, Allah shine mahaliccin kare, Allah shine mahaliccin kyankyaso. Amma yanzu idan da ka bi Ubangiji zaka ce masa Allahumma rabb, Allahumma rabba Muhammadin, za ka ga Allah wannan, ya Ubangiji, ya Ubangijin Annabi Muhammadu. Za ka yi ce masa ya Ubangijin al'arshi, ya Ubangijin kursi. Amma ya ka tashi sai ka ce ya Ubangijin alade ko ya Ubangijin kare, da a ce to wannan dan iska ne, aladartar da shi domin yana wasa da Allah ne. Ko ubangijin karen ne, ubangijin aladen ne, ubangijin kare ne, ubangijin alade. Amma ya cire siffan izza a jikin kare da alade sai ya saka musu siffan kaskanci. Shi kuma ba za ka jingina mai siffan kaskanci ba. Wannan ne yasa na farko al'adabu ma Allah Tabaraka wa ta'ala, dole akwai ladabi ga Allah ta'ala. Na biyu, kasancewan alkhairu kulluhu bi yadika wa sharru laysa ilayka, shine alkhairi ake jingina ma Allah, domin Allah bai taɓa yin sharri ba. Ko aladen da kai kake kallon sa a matsayin sharri ne, kai ne a wajen kai sharri, amma a wajen Allah alkhairi ne, dan kwarewa ne. Kuma an taru duk duniya, mai Allah ya ce? In da ku taru akan ku halicci sauro, ba ku isa ku yi ba. Duk duniya ka taba ganin wanda ya halicci kuda? Ba isa yi ba. Domin Allah shi a wajensa alkhairi ne, ya gagarar da wanda suke nuna su masu izza ne da halittan kuda da halittan sauro, wanda tana ɗauke da sifofin giwa har da ƙari. Ka kalli sauro ka gani, ai kalli kuda ka gani, ta ɗau sifofin giwa har ta ƙara. To shi Allah a tsarinsa baya yin sharri. Kuma da a ce kai yanzu akwai sai a ce Allah kiyaye, Allah kiyaye, kar na faɗa abin da muke hali. Wani matafi ko sai ya haɗari yanzu a cikin wanda Allah rubuta za su yi haɗari. To da zai yi haɗarin a yanzu, kai ne kake kallon ta sharri, kuma shi ma shi yake kallon ta sharri, ta yi a wajen Allah alkhairi ne. Dalilin haɗarin ne zai yafi masa shiga da shi aljanna. Ta yi dalilin mutuwarsa kuma wasu za su zauna su sha imani, ala'alla makiri ne ya hana wasu imani, sai wannan kashe shi da Allah ya sai wasu su samu. To shi ashe Allah shi alheri ya nufa, kai ne ka gansa a sharri. Na uku kuma da suka faɗa, wal khairu kulluhu bi yadika wash sharru laysa ilayka. Shi alkhairi duka a hannun Allah ne, sharri ba a jingina ta ma Allah madaukakin sarki. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shi ga zatinsa babu wani abu wai alkhairi, wani abu wai sharri. Mu ne muke ɗaukan wannan alkhairi ne, wannan sharri ne, domin alkhairi shi ne abin da muka amfana, sharri shi ne abin da muka cutu. Shi kuma bayi da cutuwa ko amfanuwa. Shi Allah dama qa'imun bi zatihi ne, bayi bukatan wani abu ya cutar da shi ko ya amfanar da shi. Allah ka sa dukkanin alkhairin ka ya tinkare mu. To shine manzo Allah yake faɗin cewa wa sharru laysa ilayka. Shine a nan ma Allah ya ce bi yadikal khairu, ga ya ma Allah ka yabe shi ka ce dukkanin alkhairi a hannunka yake, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah kana da iko bisa dukkanin aikata komai. Anan wannan aya na Alqur'ani aya ne wanda yana ɗauke da tasiri da wani sirri wanda yake mai muhimmanci ga dukkanin musulmi bai wayo, dukkanin musulmi da maganan manzo Allah yake burge shi. Wannan aya ana karanta shi a duk lokacin da bashi yayi yawa, mutum ya masa tsanani, ka rasa yadda za ka yi ka biya bashi, to ka karanta wannan aya. Ta yaya za ka karanta wannan ayan idan bashi ya maka tsanani? To za ka yi nafila ne, domin wani sahabin manzan Allah Mu'azu ibn Jabal, wata rana manzan Allah bai gansa ba har an ce har a sallan Juma'a. Manzan Allah ya ce, me yasa ban ganka ba Mu'az? Mu'az ya ce, ya Rasulullahi, bashi ne mun yawa, kuma bashin nan wanda yake bi na ba Yahudi ne, shine na fito sai ya tsare ni, ya sa ni cikin damuwa, ya sa ni cikin tashin hankali. A wani ruwayan kuma annabi ne ya gan shi an yi sallah bai fita a masallaci ba, sai addu'a yake kaman zai karɓa, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Ka san daga mai addu'a daga sai kaman zai karɓa, yayi addu'a ya addu'a. Manzo Allah ya leko ya ce, Ma'azu, har yanzu me kake a masallaci ba lokacin sallah ba? Manzo Allah ya ce, kana da buƙata wajen Allah ne? Ce, na'am ya Rasulullahi, bashi ne ya mun katutu. Manzo Allah sai murmushi ya ce, to bana baka addu'an da idan ka yi Daga nan kai da bashi ko da ya kai dutsen Uhud ne girma, Allah zai biya maka ba? Ya ce, ya Rasulullah, ina so ka gaya min. Manzo Allah sai ya ce ka gaya masa, ka faɗi wannan addu'a. Idan kai nafila raka biyu sai ka karanta wannan addu'a. Qul Allahumma, bara ka ce qul din bai, ka ce Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanad dunya wal akhirati wa rahimahuma irhamni rahmatan tughnini amman siwaka. Idan ka faɗi wannan ka karanta shi, kuma da ka ce rahmanad dunya wal akhirati wa rahimahuma irhamni rahmatan tugnini amman siwaka, ko kuma an rahmati man siwaka. A wani ruwayan kuma anta tu'dihuma man tasha'u wa tamna'uhuma man tasha, to farhamni rahmatan tugnini an rahmati man siwaka. To idan mutum ya karanta wannan addu'an, to albarkan manzan Allah, manzan Allah ya ce wannan buƙatar bashi dai, to Allah zai raba shi da shi. To lallai hakika mutum a ce yana kasuwanci ko na cikin rayuwa na kunci ya manta wannan addu'an, ya yi kuskure. To anan wannan aya, kamar yadda muka faɗi fa'idanta, su kafiran da suka ja da annabi sun manta waye manzan Allah, domin sun ga irin ayan da ya faru da Suraka ibn Malikin lokacin da Suraka ya taso shi aka ba da cikin manzan Allah, annabi zai hijira. Aka ce duk wanda ya zo da manzan Allah zai samu raƙumi 100. Raƙumin nan kuma an ce ‘ya'ya ne wanda za su yi masa haihuwa, za a ba shi dinare na dukiya, za a masa kaza, za a masa kaza. Aka faɗa har mulki in yana so za a ba shi. To da aka faɗa Surakatu sai suka dinga bin manzo Allah. Shi kuma Surakatu ya daga cikin kabilan Banil Mudlij ne, mahayin doki ne, irin ƙwararrun nan wanda suka iya hawa doki da harbin yaƙi. Da ya ji labari sai ce to ai wannan kakansa ta yanke saƙa, ga hanya mai sauƙi. Ya ɗauki hanya ya nufi wajen gari, dama ya haɗu da manzan Allah. Sai ya dinga ce mutane wannan hanyar ba nan annabi yake ba, shi kuma sai bai annabi Muhammadu. Surakatu yana zuwa ya gano manzan Allah, suna bakar ya juya ya ce ya Rasulullahi, gashi ana bin mu. Manzan Allah ya ce to shikenan mu je bashi. Annabi yana tafiya da sayyidina Abubakar, suna tafiya suna tafiya, kawai sai ga Suraka. Suraka sai ya mazo, sai yana so ya zara takwabi. Manzo Allah ko juya bai ba. Abubakar ya waiga ya waiga, annabi ko juya bai ba, annabi ko waige baya yi. Kawai sai aka ga manzo Allah na cikin tafiya, bai waiga ba, bai waiga ba. Suraka ibn Malikin a cikin halin da yake sha ɗin nan, kawai sai dokinsa kawai he kasa ta buɗe, he kasan ta kama dokin. Surakatu hankalinsa sai tashi, gaba jeji baya jeji, gashi kuma ya ga dokinsa ƙasa ta buɗe kawai ta faɗa duk kafafuwanta har gwiwa. Wannan abin ya ɗiga Surakatu hankali. Surakatu ibn Malikin sai ya ce ya Rasulullahi, ya kira sunan Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ko juya bai ba, ya ce na'am. Ya ce Surakatu ne, ƙasa ya kama ni don na nufo ka, annabi ka bani amana. Manzo Allah ya ce to shikenan. Annabi ya sa ƙasa ta sake shi. Surakatu sai sake matsowa, yana matsowa ƙasa su sake kama shi, ta kama shi, ta kama dokin, ta kama hatta kunkuminsa. Hankalin Surakatu nan ne ya gane cewa to nan kan lamal jami'an lahi illa ilaihi. To nan ne sai ya ce to ya Rasulullahi, ina da roƙo, annabi in ka min da mana na fita daga cikin wannan yanayin, wallahi zan kawar da kan mutane ga barinka, kuma zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Manzo Allah sai ya juyo ya kalle shi yace Surakatu kenan, yace kana nema na akan taguwa 100, yaya za ka yi yau a ce an ɗaura maka kambin mulkin Kisra, kwalkwalin mulkin katangan Kisra, a ɗauko kambin a ɗaura maka a kayanka? Surakatu sai ce hey mamaki, wanda zai yi hijira ya bar gari, shi kuma yake ban labarin wai mulkin duniya na lokacin gashi ni za a bani shi, shi a lokacin da yana neman mafaka, amma ni kuma yana maganin mulkin duniya za a ɗora min kwalkwalanta. Suraka ce to shikenan. Ya ce ni kuma na yi amana ya Rasulallah. Ya ce to amma abu guda biyu da na gani ɗin nan, na san in ba annabin Allah ba ne shi fa ko juya bai ba.
Sai na Bakar ne a tsorace yake yana, ya Rasulullahi, gashi nan fa sun biyo mu, an yi kaza. Annabi kawai ke kawai dai murmushi, domin kai dai ka san dai shine mai wallahu ya asmuka minan nas. Suraka ibn Malik ya tafi. Suraka yana tafiya kawai sai duk yanda ya ga jama'a sai ce musu, ai na bi nan hanyar nan kan ai da ku wahala ne, nan na bi har waje kaza bayi nan. Ya dinga kau da kan mutane. An ce Surakatu ya zo ya karɓa musulunci, wasu ka ce ba bai karɓa musuluncin ba har zamanin sai na Umar ibn Khattab. To Surakatu da ya zo ya musulunta, sai a zamanin sai na Umar musulunci ya dinga tafiya malam. Kasan a tun a zamanin sai na Umar fa musulunci ya zo Afirka. Sai na Umar ya yi aiki da mayaƙan gaske, aka dinga tafiya da musulunci ya taho ya taho ya taho, ƙarshen ta kawai sai ga Suraqatu ibn Malikin an je an ci katangan Kisra da yaƙi, daular musulunci ta mulki wajen. Sai na Umar ya ce ina Suraqatu ibn Malikin? Suraqatu ya ce yana can baya. Sai na Umar ya ce a zo da shi. Ya ce na ji manzan Allah ya ce wata rana Suraqatu ibn Malikin za a ɗora mai kwalkwalin kambin Kisra, wannan kambin sarautan an bashi. Suraqatu ya fashi da kuka ya ce wallahi na manta da wannan alƙawarin annabi, sai yanzu nake tuna maganar manzo Allah, mai gaskiya ne abin gaskatawa. A wani ruwayan kuma shine da ya ji labarin an yi nasara kawai ya tafi da gudu wajen sana Umaru, ya ce a to ai alƙawarin annabi ya cika. Ni da annabi ya yi alƙawari. Sai ce sai na Umaru ya ce ni ban san wannan labarin ba, baka sani ba. Ya ce sai ciro rubutu. A lokacin da manzo Allah ya gaya masa wannan, Suraka sai ce to annabi ka rubuta min mana. Manzo Allah ya ce Abubakar ka rubuta masa. A lokacin sai na Abubakar rubuta masa cewa manzon Allah ya mai albishir cewa za a ɗora mai kambin kwalkwalin sarkin Kisra. Sai gashi kuma an ɗauka an bashi a wannan lokacin. An ce sai na Umar yana ganin rubutun ya fashe doka ya ce wallahi wannan rubutun Abubakar ne, wannan rubutunsa ne, wannan rubutunsa ne. Ya ce annabi ya yi gaskiya, ya ɗauki kambin ya saka masa a kai. To wannan musulunci haka take. Allah ya kara mana san manzo Allah, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam.
صدق الله العظيم.
To jama'a, alhamdulillah mun samu karuwa a addinin musulunci. Ɗaya daga cikin 'yan uwanmu ɗan adam kuma ɗan uwanmu al'umman manzan Allah, Allah ya masa alkhairi da hurga haske a cikin zuciyansa, kuma ya yi tattaki da sunan zai karɓa addinin musulunci. To amma kafin nan za mu ji jawabi daga bakin a Sheikh Malam Muhammadu Rabe, wanda zai gabatar mana da jawabi game da abin da yake akwai. Kafin nan kuma sai mu laƙanta masa kalman shahada. Allah subhanahu ta'ala ya sa ta zamto ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah a ƙarƙashin wannan zawiya ta mai albarka, a ƙarƙashin wannan shi ɗan uwa namu wanda yake gabatar da wannan tafsiri a wannan masallaci. Mun gode wa Allah, sai mu yi godiya. Wannan bawan Allah ya taso tun daga Maiduguri akan zai tafi ƙasan Plateau wajen 'yan uwansa, kawunansa. To shi ya zo yana ce mana shi ba musulmi ba ne, amma kuma ya buga ya buga sai jina ana karatu, kuma shi gaskiya zuciyansa ta shiga, yana son ya karɓi addinin musulunci. Kafin zai wuce gobe haka da safe, ya ce yana son ya wuce zuwa Plateau wajen kawunansa, ‘yan uwansa kuma musulmai ne, amma can inda ya rabo shi ba musulmai ba ne. Amma yanzu ka karuwan addinin musulunci, kuma a ƙarƙashin shi ta wannan zawiya tamu, a ƙarƙashin shi wannan malam namu wanda yake gabatar da tafsiri a nan, to shine khalifa ya ba da umarnin cewa ya je a ɗebo masa ruwa, ya yi masa, ya yi wanka Na shiga musulunci, kuma ya riga ya wanka.
Na shiga musulunci.
Shine khalifa ya ba da izini a shigo da shi nan wajen shi Ambassador ɗin ya zo ya ba shi kalmar shahada. 'Yan uwa, ya mu gode wa Allah, sai mu yi kabbara. Allahu akbar. Akramakallahu, tafaddal mashkur.
A mika mai speaker. To, a sai ya zo nan, ya zo. Ya tsaya tsaye. Na'am. Addinin Musulunci addinin Allah ne. Allah ya faɗa la ikraha fid dini kad tabayyana rushdu min al-gayy, cewa addini ɗin nan ba dole ba ne. Duk wanda kaga ya karɓa addinin Musulunci, shi yayi ra'ayinsa, shi yayi niyya. Amma bayan kuma an karɓa addinin Musulunci, an shiga addinin Musulunci, ba a barin yin Musulunci. Abinda musulmai suke zama musulmi shine kalma ne na cewa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Abinda kalmar la ilaha illallah take nufi shine babu wani Allah, babu wanda ya cancanta abota masa da gaskiya sai Allah. Shine la ilaha, babu wani abin bauta, illallahu, sai Allah. Sannan kuma Muhammadun Rasulullah, annabin Annabi Muhammadu shine manzan Allah. Annabi Isa annabin Allah ne, saɓanin yanda Kiristoci suke cewa shi ɗan Allah ne. Sannan Annabi Musa annabin Allah ne. Maryamu baiwar Allah ce wanda Allah ya zaɓe ta. Sannan kuma dukkanin sauran bayi kowa bawan Allah ne, Allah ne kaɗai ya cancanta abota masa. To idan mutum ya yarda da wannan, to akan laƙana masa kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Ka yarda da abin da muka faɗa? Na'am. Speaker yana kaiwa? Ka yarda da abin da aka faɗa cewa annabi la ilaha illallah, cewa Annabi Musa bawan Allah ne? Ka yarda cewa Annabi Musa Isa manzan Allah ne? To bari in faɗa da Larabci kalman nan na kalman shahada, sai ka amsa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illallah. An la ilaha illallah. Wa anna Isa Abdullahi. Abdullahi wa rasuluhu. To ka karɓi kalman shahada, insha Allah ka zamo ɗaya daga cikin mu musulmai. Abin da ka faɗa, ka ce ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida cewa Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Sannan Annabi Isa ka shaida cewa bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Sannan kuma wannan daga yau ka yarda da abin da ka faɗa? To shi kenan, daga yau ka zama ɗaya daga cikin musulmai. Dukkanin haƙƙin da ke kanmu yana kanka, dukkanin kariya da ke kanmu yana kanka, dukkanin zumuncin da ke kanmu yana kanka. Za ka na yin salloli guda biyar a dukkanin rana, za ka yi azumi kamar yadda muke a wannan watan Ramadana. Daga gobe za ka fara insha Allahu. Ka zo sauran guda uku ma ya rage. Sannan kuma in ka samu hali za ka je ka aikin hajji a garin Makka da Madina, ka ziyarci manzan Allah. Sannan kuma a dama akwai zakka, in Allah ya baka hali, muna fata Allah ya baka kai zakka. Menene sunanka? To wane suna kake so a Musulunci? Sunanka mene kace? Oh, Sunday. Oh, Sunday Patrick. To wane suna kake so a Musulunci? Allah, Allahu akbar. Yana son sunan Imam Ali. Allahu akbar. Wannan suna ne mai kyau, suna ne mai daraja. Imam Ali kanin manzan Allah ne, kuma sirikin Annabi Muhammadu ne. Kuma kwana biyu muna ta karanta falalolinsa da alkhairansa. To alhamdulillah, ka samu suna mai kyau, suna ne na kanin manzan Allah. Baka albarkacin Imam Ali. Daga yau sunanka Aliyu. Allah ya taimaka. To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Masha Allah, masha Allah. To Imam Shafi, inda tambaya ko lokaci ya kure?
To za mu yi addu'a. Allah ya saka da alkhairi, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka taimake mu, albarkan manzo Allah, albarkan alqur'ani. Iyayenmu Allah ka saka musu alkhairi, shaunan mu Allah ka saka musu alkhairi, shi kuma khalifa Allah ya taimake shi. Na'am. Sannan akwai rasuwa da aka yi, wanda wannan rasuwa ya ga shi Alhaji Hussein Jibrin ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Kafin na rufe zancen nan, ko in ce na rufe bayanin nan, akwai abin da nake so tuntuni na faɗa. Kullum mun sani cewa shi dama musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma tare da shi ake sharing ɗin farin ciki. Idan abu na bakin ciki ma ya zo, to mutum yakan taya ɗan uwansa musulmi bakin ciki. To abin da ya faru, wanda kullum muna ƙara godiya wa Allah maɗaukakin sarki, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, jagora kuma a cikin ɗarikan Tijjaniya a garin Gombe, Sheikh Nazir Idris Gombe, Allah ya masa ƙaruwa da samun appointment wanda aka basa a ofishin mai girma sifika na Najeriya baki ɗaya, wanda ya zamo mukami ne abin da ya shafi kuma addini na ɓangaren mai ba da shawara ta hanyar wato abin da ya shafi addini. Wanda ya yi musu wannan ƙoƙari, ya yi mana wannan ƙoƙari baki ɗaya, shine Honorable Dr. Ali Jesi, wanda shi ma ɗaya daga cikin 'yan majalisa ne wanda yake garin Gombe. To amma dama mu musulmi duka almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Idan har muka ji daɗi, dukan mu muke jin daɗi. Wannan al'amari gaskiya ya faranta mana rai sosai, duba da shi tsayuwan shi Shehu Nazir, wanda yake mamallakin masallacin Sayyidatuna Fadima, masoyin annabi ne, mai tsayuwa ne kuma a cikin hidimar al'umma. Kowa misali ya san wannan a cikin garin Gombe baki ɗaya. To wanda suka yi wannan abun, muna fatan Allah ya taimake su, Allah ya saka musu da alkhairi. Hakika sun aje ƙwarya cikin burminta. Dama fatan da muke shine malamai suna samun mukamai wanda zai zamto dalilin wannan ana taimakon al'umma, ana taimakon musulunci, balle kuma an bashi muhallin ba da shawari. To muna kira lallai ga shi mai girma sifika Honorable Tajuddin Abbas cewa hakika wannan abin da aka yi, an yi abu ne wanda yake mai kyau, kuma an samu wanda ya cancanta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karfafe shi, ya karfafi kuma dukkanin wanda suke tare da shi. Shi ma wannan Honorable Ali Jesi din, Allah ya taimake shi. Wannan alkhairi da suka yi na hanyar akai malamai su zamto suna ba da shawari a addini, muna fatan Allah ya sa su samu abin da suke buƙata na wannan alkhairin. Su kuma malaman, Allah ba su dama, musamman shi Shoman Nazir, ya ba shi dama wajen isar da manufofin musulunci a duk inda yake. Allah kuma ya taimake shi. Hakika lallai muna masa murnan ya samu waziri na gaskiya. Manzo Allah ya ce idan Allah yana son mutum shugaba, to sai ya taimake shi da waziri na gaskiya. Idan yana son kuma yana kin shugaba, sai ya haɗa shi da waziri wanda yake ba na gaskiya ba. Wannan wazirin zai taimake shi akan alkhairi in na gaskiya ne, in na sharri ne kuma zai taimake shi ne akan sharri. To lalle muna kyakkyawan fatan cewa an samu waziri lallai, wannan an samu waziri ne na alkhairi, kuma waziri ne mai yin umarni da alkhairi din. So anan insha Allah muna taya murna da kuma dukkan al'umman musulmi su ji wannan su yi farin ciki. Rabbana atim lana nurana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati, alhamdulillah. Al-fatiha. Akwai kuma akwai abu guda biyu. Muna ƙara maraba da manya-manyan baƙi, musamman wanda suka zo mana daga Malam Goje, ga kuma sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda kullum tare da shi muke yi, wanda wakilin madahu, sannan kuma ga wazirin madahu, kan na faɗi wani mukamin wasu ko, sannan kuma ga babban sha'irin annabin nan, shahararren matashi, wanda shi ma yana tare da mu, Sayyidi Imrana, wanda shi ma ya ci gasan yabon manzan Allah a yankin nan na arewa wanda aka yayi na ɗaya har sau biyu. To muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya saka mu kowa da alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Masu hali da Allah a ba da hadiya, a ba da hadiya saboda dan uwanmu musulmi Imamu Ali, a ba da hadiya. Mu ma insha Allah duka sai a hada, sai dan aka ji sai ka bi. Malamu da ya fara hadawa. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka. Insha Allah. Subhana rabbika alhamdulillah.